Daga birnin mulki na Washington DC a ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana fuskantar zanga-zanga da gurin dubannin jama'a 'yan ƙungiyar fafutuka yayin da suke zargin gwamnatinsa da take haƙƙin ɗan adamtaka tare da yau demokuraɗiyyar ƙasar Amurka karan tsaye. A gefe guda, shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu yana fuskantar matsin lamba daga cikin gida sakamakon gabatar da ƙudurin tsagaita wuta, musamman daga wasu daga cikin 'yan majalisar ƙasar wanda suke zargin ƙasar Isra'ila da miƙa nasararta sakamakon tattaunawa da ta yi da ƙungiyar Hamas wurin tsagaita wuta. A ɓangare guda, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da cewa za a ƙara faɗaɗa wannan dangantaka ta Abraham Accord wadda tarayyar Larabawa take ciki tsakaninta da ƙasar Isra'ila, inda a wannan karan shugaban yake fatan cewa ƙasar Saudiya za ta kasance guda daga cikin wanda za ta karɓi sabuwar wannan tafiya. Harin ƙunar baƙin wake a ƙasar Pakistan ya hallaka sojojinta mutum bakwai, yayin da a ɓangare ɗaya wani ɗan jarida Sido a ƙasar Palestine ya tsira daga gurin ƙasar Isra'ila sakamakon an shaida masa cewa iyalansa da matarsa sun jima da mutuwa. Barka da kasancewa a wannan lokaci, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Amurka ya bayyana cewa yana fata wannan lokaci ƙasar Saudiya za ta kasance guda wadda za ta shiga cikin wannan tafiya ta diplomasiya tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma tarayyar Larabawa, inda yake fatan cewa wannan tafiya za ta ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya tare da samar da zaman lafiya tsakanin Larabawa da ƙasar Isra'ila. A tun farko dai yarjejeniyar Abraham Accord ta haɗa ƙasashen Bahrain, ƙasar United Arab Emirates UAE tare da ƙasar Sudan da Morocco, wanda shugaban ƙasar Amurka ya jagoranci gabatar da wannan tafiya tun a cikin shekarar 2020. Masana harkokin tsaro dai na ganin cewa shigar Saudiya cikin wannan haɗaka ka iya samun suka musamman daga ƙasashe masu goyon bayan Palestine na cikin zirin Gaza. Shadi Abu Sido, wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto a yankin zirin Gaza, ya bayyana yadda sha matuƙar wahala a gurin tsarewar da ƙasar Isra'ila ta yi masa, inda aka bayyana masa cewa matarsa da 'ya'yansa sun mutu a cikin hare-haren ƙasar Isra'ila a cikin zirin Gaza. Sai dai ya samu kuɓuta daga hannun ƙasar ta Isra'ila a cikin ƙudurin tsagaita wuta da kuma musayar fursunoni, inda ya bayyana matuƙar jin daɗinsa lokacin da ya samu matarsa tare da 'ya'yansa a cikin zirin na Gaza. Masana sun bayyana labarin Sadi Sido a matsayin wani babban ƙalubale wanda 'yan jarida ke fuskanta a cikin ƙasar Falastinu, musamman a lokacin da suka shiga komar ƙasar Isra'ila. Ƙungiyoyin fafutuka a ƙasar Amurka sun fara zanga-zanga a manyan birane irin su Washington DC, inda suke ƙalubalantar matakan da shugaban ƙasar Trump yake ɗauka a gwamnatinsa. Suke bayyana cewa matakan sun kawo ƙarin wahalhalu tare da take haƙƙin ɗan adamtaka a cikin ƙasar ta Amurka, tare da yi wa tsarin mulkin ƙasar Amurka karan tsaye. Masu zanga-zanga sun bayyana damuwarsu akan sauya dokokin zaɓe, wanda suka bayyana cewa suna ƙara ƙuntatawa al'umma damar ra'ayin faɗa ta albarkacin bakinsu tare da wahalhalu musamman a ɓangaren muhalli, tare da sauya dokokin shari'a wanda ake samu da gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. 'Yan rajin sun yi kira ga majalisar dokoki da kuma kotu na akan tsaya tsayin daka a lokacin da ake yunkurin gabatar da zaɓen rabin wa'adi a cikin ƙasar ta Amurka. Masana sun bayyana cewa zanga-zanga adawa da mulkin shugaban ƙasa Trump ka iya ƙara ƙaimi musamman a guraren da ake sa ran shugaban ƙasa ka iya samun faɗuwa ga magoya bayansa, musamman a cikin wasu jihohi masu matuƙar ƙarfi a siyasar ƙasar Amurka. Harin ƙunar baƙin wake ya halaka sojin ƙasar Pakistan mutum bakwai a yankin Waziristan kusa da iyakar ƙasar da ƙasar Afghanistan. Wani mai magana da hukumomin tsaro a ƙasar ya bayyana cewa maharin ya tarwatsa kansa a kusa da motar sojoji, wanda hakan ya sa aka samu babbar fashewa wata jawo asarar rayuka tare da jikkatar mutane da dama. Yankin North Waziristan na cikin yankuna wanda yake fama da hare-haren ta'adda tun biyo bayan lokacin da ƙasar Pakistan ta ƙara zafafawa gurin sanya idanu a cikin yankunan da ke fama da matsaloli. Shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu yana fuskantar ƙarin matsin lamba da zanga-zanga a cikin biranen Isra'ila yayin da ake zarginsa da cewa ya gaza kawo ƙarshen mayaƙan ƙungiyar Hamas, inda ake zarginsa da cewa ya sassauta wa ƙungiyar, yayin da a ɓangare guda ministocin nasa masu tsaron ra'ayi ke ci gaba da cika gwamnatin tasa a wani ɓangare. Jam'iyyar War Cabinet a cikin gidan ƙasar Isra'ila ta zargi Firaministan da siyar da nasarar Isra'ila biyo bayan abin da Bezalel Smotrich da kuma wannan ministan mai tsaron ra'ayi Ben Gvir suke ayyanawa. Kafin yaƙin Gaza, an bayyana cewa shugaban ƙasar Isra'ila ya rasa farin jinin jama'a yayin da bayan shafe watanni na yaƙi al'umma a ƙasar Isra'ila suke ayyana cewa shugaban ƙasar ta Isra'ila ya rasa nasara a cikin wannan yaƙin, abin da yake kiraye-kiraye da ƙarin matsin lamba akan takunkumi ga shugaban ƙasar na Isra'ila. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda a halin yanzu shike mulkin ƙasar Amurka, ya buƙaci Isra'ila akan ta mai da hankali gurin tattaunawa akan teburin sulhu domin kawo ƙarshen rikicin. Wannan dalili shine babban abin da yake rage wa shugaban ƙasar ta Isra'ila farin jini da kuma nuna gazawarsa a fili biyo bayan bin muradun ƙasar Amurka, wanda ke nuna cewa ƙasar Amurka ita ke da iko da ƙasar baki ɗaya.